A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin bishiyar yashaminu, kamar itaciyar yasaminu. Ga abin da Shafir Gani a Nablus ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu ya babu da yake magana akan harfin ya yake cewa duk wanda ya mafarkin yasaminu, to lallai haƙiƙa zai samu ya gamu da farin ciki da kuma abin da ya sa mashi alkhairi da farin ciki da ainihin gamuwa da wasu manyan malamai da zai samu ilimi a kan hannunsu. Idan mutum ya mafarkin mala'iku sun sauko suna cire ‘'ya'yan bishiyar yasaminu, to lallai haƙiƙa ana nuna manyan malaman garin ne yawanci za a ɗauke su tafi lahira. Kuma wasu suka ce a'a, yasaminu mafarkinsa yana nuna cewa ɗebe ƙauna ne daga samun wata harka da aka riga aka ƙulla ana sa ran yiwuwarsa, saboda in ka ɗebe sunanta Saminu za ka iya cire ya asu a ciki. Saboda fassarar mafarki ana ɗaukar harafi ko suna a yi aiki da shi, ko a ɗau harafin farko ko na tsakiya ko na ƙarshe. Wanda suke da ilimi na ainihin kamar nahawu ko balaga sun san akwai irin wannan abu. Sannan wasu suka ce a mafarkin yasaminu fa ƙarya ce tsantsa. Wasu suka ce a gushewa ne daga cikin ɓacin rai da kuma wahalhaloli. Wasu suka ce aure mutum zai, ya danganta dai ne wanda ya mafarkin. Mukan gwada mu ga shekarunsa, ɗabi'a, al'ada, addini da kuma kasuwanci. Ta haka za mu iya gane bishiyar yasaminu ta zama alkhairi ko sharri a gare shi. Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.